الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu haɗuwa da gamuwa a wannan gari mai albarka domin gudanar da wa'azin addinin musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin kwamitin da'awa. Muna roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Allah ya taimake mu. Yan uwa, alhamdulillah, mun haɗu kamar da muka ambata don wannan wa'azi na addinin musulunci. Wajibi na kullum musulmi suka haɗu su tunatar da junansu. Babban abin da ya kamata kullum mu tunatar da kanmu, abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kama wannan duniya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mu wannan duniya don wata hadaf, don wata manufa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da wata fa'ida da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya santa, kuma ya gaya mana ita don ta zama sanadiyar amfanin mu lahirar mu. Ma'ana, Allah ya kawo mu duniya don halitta mu, ya kawo mu don mu bauta masa. Ubangiji ya shaida mana wannan, yake cewa: "Wa ma khalaqatul jinna."
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ta'ala yake gaya mana: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Hikimar da Ubangiji Allah ya halicci mutum da aljanni kaɗai ta Allah da bauta, ma'ana mu zamo bayu na Allah. Wannan kiran mutane zuwa ga bauta Allah ita ce da'awar dukkan manzannin Allah, kuma shine sanarwa mai ƙarfi da al'ummar duniya ta samu bayan rushewar da'awar annabawa ta tsawon lokaci na wucewar annabawa tsakanin Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, an samu kusan shekara 500 zuwa 600 zuwa zukewar aiko manzon Allah. Al'umma na kwanci cikin gabawa na wauta da abin da suka gaba dama, da ka sassaƙo icce ka aje kuma ka ce bawa ne. Wani tunkiya za a aihuwa mai ya san aihuwarta kuma ya kawo ubangiji ne ta. Wani kuma wani ɗaya mai ƙarhi na ya hi su ƙarhi ya mallake su kuma zama su abba kuma bayo shi ne. Wani kuma haka ɗaya ne zuwa a ɗauki cewa na Allah ne, sai a ɗauki siffar Allah a ɗora mishi. Wani kuma zai zo da wasu cibbace-cibbace da tsirce-tsirce, ya ɗauke hankalin al'umma, sai ya koma shi ma Allah mutane. Wani basaraken su ne, amma kuma basaraken su ne kuma ubangijin su ne. Da arbab mutanawwi'a waɗanda al'umma suke bauta a kai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da wata kalma Mai girma, mai matsayi a wajen Allah da kuma a wannan addini, ita ce kalmar la ilaha illallah. Al'umma su faɗi wannan kalma, kuma faɗinta ka yi ikirari, ka tabbata a zuciyarka abin da ka faɗa shi ne ka barranta da dukkan wani abin bauta in ba Allah ba ne, kuma ka yadda da cewa manzancin Annabi Muhammad manzon Allah ne. Bi ma'ana za ka bauta ma Allah da karantarwar da Annabi Muhammad ya karantar da kai, ya da ka bauta Allah. Wannan kalma da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umma da ita ce ake buƙata su zamo sun samu tahariri, 'yanci, su samu tahariri ga ƙwaƙwalwarsu, su samu tahariri ga gaɓoɓinsu, su samu tahariri ga tunaninsu, su samu tahariri ga zama 'ya'ya ba su bawa ga kowa sai bawa mahalicinsu. Gaɓoɓin ɗan adam ya fi ƙarfin ɗan adam ya durƙusa ma ɗan adam. Gaɓoɓin ɗan adam ya huce ɗan adam ya dawo yana ganin girman ɗan adam sai ya kwanta a wajen shi yana kallon shi Allah ne. Yaushe ɗan adam bai bauta ma ɗan adam ba yake dawowa yana bautar tunkiya? Yaushe ɗan adam gaba ta wuce ya bauta ma ɗan adam yake dawowa yana bautar iccen da ya sassaƙo? Gaɓar ɗan adam ta wuce yana bautar mala'iku. Gaɓar ɗan adam ta wuce yana bautar aljannu. Gaɓar ɗan adam ba ta cancanta ga bauta ba kowa ba in ba Allah ba. Dukkan wanda ba Allah ba, ɗan adam ya haƙa yi butatai. Ubangiji ta'ala ya kiraye mu da'awa amiya a Baƙara, ya ce: ya ayyuhan nasu u'budu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم، اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم، والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira gamamme ga dukkan duniya al'umma, ya ce ya ayyuhan nasu, yana kiran dukkan mutane am, bai tsaya ga masu imani ba. Ana buƙatar kai da baka gano Allah ba, tsaya ka gano Allah. Wanda ke riƙon wani Allah abin bauta ya saurari ayyukan Allah da abin da Allah ke yi da abin da Allah ya kaɗaita da shi. Ya in kana da wani mai kama da siffa da irin ayyukan Allah, riƙa shi abin bauta. Idan ko ba shi ya, to ba mu wanda adda haƙƙin bauta in ba Allah ba ne. Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, Ubangiji na kiran ku. Me yake cewa? Ce u'budu rabbakum, ku bauta ma ubangijinku, ai allazi awjadakum min al-adam, ubangijin da ya samar da ku daga babu. A da ba kai kuma ba alamarka, ba ba ka ba ne kuma ka laɓe wani wuri, ba ka ne kuma babu kai, kana cikin mi babu, amma Allah ya samar da kai daga babu zuwa ga samuwa. Idan ni ɗiba da yawa, shekara 300 suka wuce, wannan gari mi suna shi? Siri. Kila babu Siri, bale hakimin Siri, bale limamin Siri, bale jama'a Siri, kowa babu. Wa ya samu al'ummar ga? Allah ya kawo ta. Shi na Allah yake gaya mana, ku bauta ma ubangijin da ya kawo ku wannan duniya. Shi ya kamata ku bauta ma don shi ya kawo ka. Duk wanda ya ce ma yana da wani abin da ya yi ma, sai da an ka yi ka na sannan ya yi ma shi. Da ba a yi ka ba, da bai ga wanda zai wa shi ba. To duk wanda ya ma ni'ima bai kai Allah ba. Duk wanda ya ma isa bai kai Allah ba. Duk wanda adda girma gare ka bai kai Allah ba. Don haka ba a haɗa Allah da kowa, don babu kamar Allah. Don haka Allah ce ku bauta ma ubangijin da ya samar da ku, ku kadai, wallazina min qablikum, da iyaye da kakannin kakanni, duk wanda ya zo duniya Allah kawo shi. In ka ga tsoho da tsufa, kai ka ganin shi tsoho, shi a wajen Allah halitta ce nan. Kai ka ganin shi babba, a wajen Allah bawa ne. Kuma yadda kake bawa ga Allah, haka yake bawa ga Allah. In ka ga mutum yana tahiya don malantaka, an naɗa an rawani, ya sa rawani da babban alkibba, ana cewa ku jaye ga malam nan, bawa ne na Allah, bai cancanci abota mai ba. Idan ka ji basarake yana cewa, ana ce mai ku jaye ga ɗan toron giwa nan, bawa ne na Allah, bai dace abota mai ba. Wa adda haƙƙin abota ma? Allazi khalaqakum, wanda ya samar da ku, wallazina min qablikum, da na gaban ku. Me yasa Allah bai mana ruwan ɗiya ba? A zubo mu kawai, ba sai an halici wani ba.
Wani ya haihi wani ba. Sai Allah ce la'allakum tattaqun. Wannan yana sa ka tsoron Allah. Idan ka ga wani huska ta rumce kamar an ma an ƙona leda bagi, ƙasa sun rumce, yana tahiya da sanda, duk yadda kake jin kanka yayi hika jin wannan a shekaru suka gabata, amma yau da gobe ta cin mai, jiya da yau ta gama da shiya, tsufa ya kama. Wannan yana sa ka darasi. In ka ɗauki hauka don kurciya, kana kuwa ka ce kun ji haushi ka zaɓo banai, gobe in anniya kai sai an yi kuwa ko ina baka hidda kanka. Yadda yanzu haka za ka zama insha Allah, in dai gare ga lahiya. Don haka ga da kyau, in dai wannan duniya ce, darasi na Allah ya kawo muna. Kai da ganin wani ya hika tsufa, wani ka wani, yana sa ka kai tsaya kai hankacin kanka. Sai Allah ya ce kuma allazi
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ga wasu ayyuka da Allah ya wa bayu a wannan rayuwa ta duniya, wanda zai sa ɗan adam ya ƙara gane wane ne Allah da ake kira ya bauta ma. Wanda adda rabbu wanda ba Allah ba, ya jiya nashi rabbu na da aikin Allah. Wanda adda wai ba da agaji ko mai wanda ake neman taimako garai, ko wanda aka dogara garai, ko wanda aka kai ma kuka, ko wanda aka kai ma wata buƙata, wanda ba Allah ba ne, ya jiya nashi na iya wanga aiki. Allah ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, ubangijin da ya sanya muku wannan ƙasa shimfiɗe a leme ga ta nan tsawon idonka, kuma ya ba ta aminci. A tsawon shekaru ana amfani da ƙasar nan ba taɓa gajiya ba. Aka ba ta ƙarfi. Da mana hawan ƙasa kakanninmu da doki da raƙumma da jakkai. Yanzu mota aka azama kaya da lodi ya yi ƙarfin nauyin raƙumi 100 ta wuce da suwa, ƙasa ba ta zurma ba. Aka ba ƙasa aminci yadda dukkan abin da za ta iya kuke yi tana iya ɗaukar rigimar ku. Kuma aka sanya ma ƙasa wani irin chemical, duk wani abin da kuka yi amfani da shi ya shiga ƙasa, shi ma ya zan ƙasar. Aka ba wannan ƙasa quality yadda wannan ƙasar tana iya ɗaukar ku ga ɗawainiyanku. Ba a yi ta yumɓu ba. Da an yi ta yumɓu, da zama guda ƙasa za ruwa za su shekara ɗaya na ruwan shekara sun sa ruwa sun cika duniya. Ba a yi ƙasar ba ko dutse ko a meshe ta kamar ƙarfe yadda ba ta iya ɗaukar ɗawainiyar ku sarrafa ta. Sai aka yi ta nau'i nau'i, wata fara, wata baka, don ku samu nau'ukan abinci iri-iri. Aka yi ta yadda in an kai ruwa, duk yadda suka yi sa su shanye su ƙare. Saboda mi? Ta yi daidai da maslahar rayuwar ku, ta zan tana ba ku duk abin da zai taimaka muku ga wannan rayuwar, ku ji daɗin zama a cikinta. Wannan ƙasa an ba ta kayayyaki da yawa wa'anda in mun tsaya su ɗaya sun ishe mu bayani. Sai Allah ya ce kuma sama bina'a, Allah ya gina mana sama. A wannan sama Allah ya ba ta aminci, da kakanka da kakanai haka kowa iske wannan samar. Kuma aka sa itikani da ƙwarewa ga wannan aiki. Diba da aka yi sama yanzu, waɗanda ginoni, wanga masallaci shekara 50 na tabbata masallacin ga haka yake ba, ko haka yake? Shehudu ma. To saboda mutum ya yi shi wannan lokaci, wa'an sun kai wancan masallaci iya ƙwarewa su addan. Yanzu ƙwarewa ta kawo sai aka yi irin wannan. Nan gaba tattalin arziki da ƙwarewa sai an ce wanga ya yi istiyari, an yi wata kala. Amma shi Allah da ya yi sama sai ya aza ta inda take ba canji. Ba daga baya na an kai sama ba don an cimma nukiliya da makami mai linzami da wane ne da jiragen sama da wane, sai aka ce to ƙasar mu ta yi ƙasa ƙwarai, bari a ɗaga ta ce sama. Tun ran da Allah ya sama ya aza ta akan cancanta, inda take nan take, ba daga baya aka cira ta ba don da ƙwarewa. Duk dubarar ɗan adam da wargin ɗan adam da shafolin ɗan adam bai kai inda Allah aje ta. Ita wannan samar da Allah ya yi ta, kuma Allah ya kawo rana ya saka a cikinta. Wannan rana tana amfani gare ku da dabbobinku da tsiranku na ruwa da na tudu, kowa na amfani da rana.
Da Allah ya yi duniya ba rana, an yi dare kawai sarmadan, da yanzu duniya ta koma kankara, ba ta rayuwa a cikinta. Kuma da Allah ya yi wannan ƙasar, ita ko ranar da an yi ta sarmadan ba dare, ita ko duniya za ta ƙone, zafi da yawa. Amma sai Allah ya hikima da aikinsa, ya canza rana shi wata, iwaye rana ya yi dare. Wannan sama ɗin Allah ya kawo tarmamu ya saka ta zama kwalliya a sama, rujuman lishayatin, ta jihi shaɗanu masu takawa a sama. A wannan samar kuma Allah ya ƙara mata hikima. Sannan ita wannan abin nan tarmamo ɗin suna shiryar da wanda ke tafiyar dare. Allah bayan ya yi waɗannan ayyuka, Allah ce bayan ya ba ku ruwa sama wa sama'a wa anzala minas sama'i ma'a, daga sama sai ga ruwa na sauka. Allah shi muku ruwa ku dasa wannan tsiro kaza, wannan menene. Ka je a gona ɗaya ka zuba shinkafa, wani ya sa dawa, wani shi mi, kuma kowane ba a kuskure abin da ka sa shi zai hito. Kuma nau'in da aka gare shi za shi, in ka sa farar shinkafa ba a samun baka shinkafa, in ka sa ɗanyen haki ba a samu. Amma ruwa ɗaya a shidda lemu, a hidda abarba, kuma kowane da ya nau'i. Duka wannan Allah ya yi waɗannan ne don tanadin duniyar ɗan adam. In ya zo ya zai ji daɗin zama? Ɗan adam in ya zo yana buƙatar ci, sai aka yi ruwan sama, aka yi ƙasar da ka hidda abinci. Ɗan adam yana buƙatar kayan marmari, ayi nau'in 'ya'yan marmari iri-iri, don in ya zo duniya yana da abin da zai amfani da suwa. Yana buƙatar nama, ayi nau'in nama iri-iri, da na tsuntsu da na ruwa da na tudu. Ga hinan ɗan adam dai ya yi amfani da suwa. Ɗan adam yana buƙatar idan ya ci ya samu sukuni, ya yana da buƙatar in ya ci shi waje, shi waje road, an yi mai waje road. A ɗan adam in ya ci abinci yana buƙatar a ɗan guguya, an ba shi haƙura. Da an yi ka babu haure, kana kallon wallahi kashi ka bar shi. A wannan hauren ba gano hikima da ke cikinsa ba. Ubangiji da ala da ya yi haure kuma ya baka harshe da yawu. Da Allah ya yi haƙura zagun zagu, bai ma ruwa, bai ma harshe ba, baka ita da ƙashin. Kuma da an yi ma harshen da ƙashin amma ba ruwa ba yawu, kuma baka ita da ƙashi. Shi yawu hima yana taimakawa ga rugu ga ƙashin. Wani chemical na idan ka ɗauki ruwan sanyi ka sa cikin bakinka ka juya ka zubar, sai ka ji sun ɗumi-ɗumi. Idan ka ɗauko ruwan zafi ka juya a bakinka ka sako, sai ka ji sun sanyi sanyi. Saboda aiki da na Allah ya yi su. A waɗannan ayyuka a jikinka komi Allah ya yi ma. Kana buƙatar ji an baka, kana buƙatar gani an baka, kana buƙatar tsayi an baka ƙafafu, kana buƙatar riƙawa da taɓawa an baka hannuwa, kana buƙatar kunnuwa an aje. Komi kaka buƙata jikinka Allah ya baka. Kana buƙatar gani an baka ido, kuma an aje kowane wurin da ya dace. Wane gaba ka gani ya kamata a canza ma wuri, ko wace gaba ka gani ya kamata yanzu a ƙaro ma ita? Duk gabar da aka kaka buƙata ga jikinka an yi ma ita. Ko wace dabba da ka gani da ƙaho shi ya dace da ita. Gabar da ba ta da ƙaho ta dace da shi ba ne. Haka ɗan adam bai dace da ƙaho ba. Wata ita duniya yadda Allah ya yi ta, kamar ma'aikacin gwamnati na aka ɗauka aikin gwamnati, sai aka bashi ofis, ai ana bashi teburin zama da kujerar zama da komi, duk abin da ofis ka buƙata yana yi. Me ya rage mishi? Aiki. Kai ma da aka kawo ka duniya, duk abin da zai taimaka maka ji daɗin duniya Allah ya baka. Ba abin da ya baka da ji da gani da abinci da komi da Allah ya baka don ya ƙarfar da kai ga bautar Allah. Ka ci Allah tuwon Allah, je ka bauta ma Allah. Ka shi hura Allah, je bauta ma Allah. Ka ci naman Allah, sai ka bauta ma Allah. Ka sa sutura Allah, je ka bauta ma Allah. Ka hau jakin Allah da motar Allah, je bauta ma Allah. Don haka Allah ya baka dukkan waɗannan gaɓoɓi don ka zama bawa nasa, don shi ɗaya Allah ya baka waɗannan halittu. Sai Allah ya ce wa anzala minas sama'i, sai ce mi?
وأخرج به من الثمرات رزقا.
No rizqan lakum. Aka fitar da nau'ukan abinci iri-iri. Kowane irin abinci Allah ya baka don mi? Sai Allah ya ce mi? Fala taj'alu lillahi andada. Duka Allah ya yi ma goma na arziki, kuma Allah ya kawo ka duniya ya yi ma duk abin da ka buƙata. Kar ka kuskura ka wa Allah kishiya wa antum ta'lamun, alhali kun san waɗannan ayyuka tun daga sama da ƙasa da abin da ke ciki da halittar ku, ba wanda ya talu ya taimaka ma Allah. Kai ko kar ka je wurin bautar Allah ka gama Allah da wani.
Ba a gama Allah da annabi. Annabi bawa ne na Allah, manzon Allah mafi girma a cikin halittun Allah, wanda ke karantar da mutane a san Allah, wanda ke koya mutane yadda ake bautar Allah. Amma annabi ba Allah ba ne, annabi ba abun bauta ba ne, annabi bawa ne na Allah. Idan duk duniya, halittun sama da halittun ƙasa da mala'iku da aljanu da mutane, ba wanda ya kai annabi, kuma ba a bautar annabi, to ina ta ga wanda bai kai annabi ba? Ya ku 'yan uwa, ku yi haƙuri. Da yawa muna wani kuskure. Yanzu in mutum na tafiya ya wuce nan Kirista, sai ya tuntuɓe, sai ce Jesus, ya ce shege kahiri, ko ba kana ba? Ba zan tambaye ku, ni bai boko ba. Da Allah, in boko, wa Jesus? Eh, Annabi Isa. To da Annabi Isa da dukkan wani mallamin da a duniya, wa kai Annabi Isa? Bari ka ƙara cewa babu, ka san babu. Shi dai Annabi Isa alaihi salam hina daga cikin ulul azami na cikin manzannin Allah. Akwai jarabawa an kai cikin mutum 1000, aka ce cikin mutum 1000 ka zan na biyar, ka zan takwali. To dawo, halittar Allah ba mutum miliyan 10 na bana, ba biliyan 10 ba ne. Tun lokacin Annabi Adamu, halittar da aka yi da mala'iku da kowa, Annabi Isa cikin mutum bai suka kowa, Annabi Isa da cikinsu. Muhawara, shin Annabi Isa na biyu ko na uku? Ba ma a cikin nan da kuma shehinka ko mallaminka ko limaminka ko shugabanka ko wani naka bai ko na biliyan 300. Yanzu an kira Annabi Isa an ce ka ce kafiri, kai ko ka yi tuntuɓe ka ce shehu. To kai ko in auce kahiri, aka wuce kahiri ko ka wuce kahiri ba? Inda ana wuce kahiri, domin shehinka bai kai Allah, bai kai Annabi Isa ba. Amma yanzu an ambaci Annabi Isa, ka ce ma mai kiran Annabi Isa kahiri, kai ko ka tuntuɓe ka ce shehu, kuma ka ce kai ba a kahiri kake ba. Don Allah, wani iri kake? To ka ji yaro, ana ce kahiri kake. Haka mu bambanta haƙƙin annabi da haƙƙin Allah, mu bambanta haƙƙin annabawan Allah da na manzannin Allah. Annabawan Allah manzannin Allah ne mafi girma cikin halittun Allah, amma ba abin bauta ba ne. Allah ka ba mu iko. Ma'azu bin Jabal, annabi na saman jaki ya goya sa, sai yake cewa Ma'azu: "Ya Ma'azu, atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ya Ma'azu, shin ka san haƙƙin Allah akan bayu da haƙƙin bayu akan Allah?" Ma'azu ya ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da wasu ka sani. Ya ce: "Haqqullahi alal ibadi, abin da haƙƙin Allah ga bayu, an yi abuduhu, su bauta mai shi kadai, wala shirku bihi shay'a, kada su haɗa Allah da komi." Nan shay'an an ga ce na kira ne. Ina malaman arbiya? A haɗu a gaya mana. An ce komi, Annabi Muhammadu na cikin komi, Annabi Isa na cikin komi, mala'ika Jibril na cikin komi, kowane mala'ika na cikin komi. To duk ba abutarsu. An yi abuduhu wala yushriku bihi shay'an, kowa ba a toge wani ba. Don haka haƙƙin ibada hasasiya ta Allah. Ku bauta ma Allah, in ji manzon Allah ce abin da haƙƙin Allah ga bayu, su bayu su zan bayu na Allah, kuma wala yushriku bihi shay'a, kasu haɗa da kowa. Shi ko abin da haƙƙin Allah akan bayu, Allah yu'adhibu man la yushriku bihi shay'a. Allah yayi alƙawarin duk wanda ya mutu bai shirka ba, bai kona shi. Hadisin kudusi mai tsawo, mu ƙetare don mu tafi da gudu. Annabi ya gaya muna, yake cewa Allah ya ce, bawa na da zai zo da yawan ƙwarar ƙasa haɗaya, duk yawan ƙwarar ƙasa, yawan zunuban ka, yawan ƙwarar ƙasar duniya, ka je ma Allah sun malakita ni da ka har da ni, la tushriku bihi shay'a, cikin zunuban ga babu na shirka, amma akwai na ƙarya da na ƙarshe ƙarshe da na tsugune tsugune da na yan kaza kaza, amma dai babu shirka ciki. Annabi ya ce Allah ya ce ni ko zan zuwa bi qurabi ha magfirata, yawan adadin zunubanka Allah zai ba ka gafara yawan su, Saboda mi? Cikin waɗannan zunuban ba shirka. Babu bala'i, babu katanga da ka kare bawa daga rahaman Allah mafi girma sai shirka da Allah. Shi sa ɗarik yake ba mu wani hadisi, ya ce manzon Allah yake gaya masa habbansa, ya ce dakhala abin da rajulun jannata fi zubab, wa dakhala rajulun nara fi zubab. Ya ce mutum biyu ne, guda ya shiga aljanna don kuje, guda kuma ya shiga wuta don kuje. Sahabbai ba su ƙyale ɗaya ba, suka ce: "Kaifa zalika ya Rasulullah? Ya za annabi aka hanga?" Ya ce: "Marra rajulani ala qaumi." Mutane biyu ne ke tafiya akan wasu mutane, suka iske wani ƙauye ko wani gari sun gice hanya. La yujawizuhu ahadun hatta yuqarribu lahu sanamun. Suna da wani gunki, la yujawizuhu ahadun, ba mai tsallake wurin nan sai ya samu da'a da yawa gunkin su. Fa qalu li ahadihima, suka ce ma ɗayan su, ɗan izala, ɗan kahokkai, suka ce: "Kai, idul kusa ga mai gida." A wanga ba ɗan izala na ba.
Na'am.
Ɗan bidi'a, ɗan kwashe-kwashe. Suka ce: "Idul kusa gare." Ya ce: "Banda abin da." Suka ce: "Komi ka bashi i." Ya ɗauki kujen Allah, kuje, ya kaɗa ma gunkinsu. Wa khallu sabilahu, suka buɗe hanya, suka ce a sauka lahiya. Annabi ya ce: "Wa dakhala nara," ya mutu ya shiga wuta. Jama'a, diba menene kuje, amma wani akuya haika kashewa akan buƙatar duniya, shi tsaki da ita. Wani kaka ce mai buƙata ba ta biya sai an yanke kaza, kuma hora baka, ko an saka da goro, da goro da kuje wani girma wani daraja? Wallahi dan wuta kake ba gyara ba. Kana gani, saboda ana ruɗe mutane, sai a gwada ma to goro mina na, ai buƙata ka ta goro, ba goro mina na ba, ubangijin da ya yi ka wacce ka ɗauki goron Allah ka kai ma wurin inda Allah bai ce ba. Kusa ka Allah ya ce ka kai goro wurin nan, in Allah ya ce fa ni'ima. Amma wallahi in ba Allah ya ce ka ɗauki goron Allah ka kai wurin da Allah bai ce ba, ka sani ɗan wuta kake wallahi. Bayan shi ya wuce, aka cimma ɗan izala ya tafi. Aka ce: "Qarrib lahu walau zubaban." Samu kai mai da'a ko da kuje na. Sai ce: "Ma kuntu qarraba shay'in li ahadin dunillahi azza wa jalla." Ni kan in ba wani abin bauta ga wani wanda ba Allah ba, wallahi ba ni. Fadarabu unqahu, suka sare mai wuya ya mutu. Dakhala janna, ya shige aljanna. Allah ka samu ita. Da ka mutu yau da sai baɗi 100 ka mutu, to ka mutu yau ka shiga aljanna ya haifa 100 wala ka shiga wuta. In dai yau ana mutuwa a shiga wuta aljanna, to ba amfanin a mutu 100, baɗi 100 wuta za ana, wallahi a ta yau. To ba akwai ko kanka za ana, ko mai 100 ka gani yanzu duniya ka ba sai ka buɗe shi ba. Allah ka shirya da mu. Don haka bauta ma wani Allah haƙƙi ne, ibadar wani Allah haƙƙi ne da ya cancanta ga Allah shi kaɗai. Mu'azu bin Jabal, da annabi ya aika sa zuwa Yaman, me ya ce masa? "Falyakun awwal ma tad'u ilayhim," ya zama farkon kiranka akan su, an yuwahhidullah, su kaɗaita Allah. Shine farkon abin da ake buƙata su sani, bayan su sani. Ya bayan Allah, da jiya da yau, babban buƙatar mu bayan su gane wane ne Allah. Rudani da ka adamu al'ummar mu, suna kallon Allah daidai da wani mutum, ko daidai da wata halitta, ko daidai da wani ƙato. Yadda aka buƙata ga Allah ana buƙata gare. Ya jama'a, shi wannan da kace ana buƙata gare shi, wai bai zama babu shi ba? To uwayen wannan da kakannin wannan su ko ba su kai buƙata? Ban ji ansa ba. To tun da uwaye ne ga Allah suka kai, mu ma mu kai ga Allah. Ko yaushe shamaki Allah ya sa shamaki tsakaninmu da shiya? Ba shamaki. Me yasa za mu ɗauki haƙƙin Allah muna ɗora ma wani Allah? Duk yasa muka kallon wani mutum yana da ƙima har ana ba shi siffa cewa yana iya kashewa da rayawa? Me yasa ake ba wani haƙƙin Allah a ce ana neman agaji gare shi? Kuma jidali in ya faru sai ka ji ana cewa wai in kai abin da yasa ba san girman annabi ba. Babu wanda san girman annabi kamar wanda ya bauta ma Allah da abin da annabi ya tso shi. Kai ko kana bauta Allah da mahalki da yaye yaye. Ya bayan Allah, Allah da ya kawo mu duniya Ya mana goma na arziki, gama mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gama mu da Annabi Qur'an. Shirka da Allah ta kowace irin ɓangare, Allah bai lamuni da ita ba, kuma Allah bai yarda da ita ba, kuma Allah bai amince ma kowane bawa ba hi mutu yana bautar wani Allah. Allah ya gaya mana, inna Allah
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya yi alƙawarin bai gafarta ma duk wanda ya mutu da yana shirka. Allah ya raba mu da ita. ‘Yan uwa, lokaci yayi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Anya anya garin Sire ne. Allahu akbar. Mun saurari wa'azin addinin Musulunci daga babban malaminmu, Sheikh Haruna Bawa Magaji. Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Haruna ya taɓo abin da ake ce ma tauhidi, kaɗaita Allah. Duk abin da za mu yi jama'a, duk abin da za mu yi na rayuwa, wallahi karka kuskura ka bar wani abu ya taɓa aƙidarka ko ya taɓa tauhidinka. Da zaran ka lalata tauhidinka, malam, ka yi asarar rayuwarka ta duniya, ka yi asarar rayuwarka ta lahira. Allah ya sauwaka mana. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malam ya fara taɓowa, da ya ce manzon Allah ya ɗauki Mu'azu ɗan Jabalu a kan jaki don a nuna ƙana'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jaki ya hau kamar yadda muke hawan jaki a garin Sire, kamar yadda muke hawan jaki a Gwagwaren Masheɗi, kamar yadda muke hawan jaki a ƙaramar hukumar Wamako. To haka manzon Allah ya hau jaki tare da shi wannan Mu'azu ɗan Jabal. Ya ce, ya kai Mu'azu, yana manzon Allah yake gaya mashi, ya ce, idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo to ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billahi, idan kana neman taimako ka nemi taimako a gurin wa? A gurin Allah, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ana neman taimako a nan duniya ga manzan Allah, da manzan Allah shi zai gaya mashi, in kana neman wani abu na taimako ka roƙe ni. Amma manzan Allah cewa i wa idza sta'anta fasta'in billahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Don haka, don Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kada mu je garin biɗar wani abu na duniya mu kauce ma hanya. Ga silali, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Haka Allah ya ce, addinin Musulunci hanya ce guda miƙaƙa, saboda haka ku bi wannan hanyar. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kar ku bi wasu hanyoyi na daban da za su batar da ku daga wannan hanya. Allah ya sa mu dace. Mala Haruna Bawa Magaji, Allah ya saka da alkhairi.